Olórí aláàánú, aṣíwájú gbìyànjú, àwa ọlọ́tẹ̀ dààmú, aṣíwájú tùlù ṣe, ọlọ́tẹ̀ ní.
Kabiru, wani sabon farin ciki gashi mun tayi da shi yau a jihar Kano, wadda kullum na gaya maka mai girma shugaban ƙasa Tinubu, masu cewa baya ƙauna arewa su je su da Allah. Amma mu iya fahimtar mai girma shugaban ƙasa Tinubu masoyin arewa ne, musamman mu jihar Kano, akan irin abubuwan da yake gwada mana. Bawan Allah dan majalisar wakilai Abba Bichi, dan garin Bichi, wadda kai kaɗai kafi dubu ta 'yan magana. Yanzu ka ga ci gaban da ya kawo mana jihar Kano, Aminu Kanan dai, Aminu Kanan dai, asibitin Aminu Kanan dai. Yanzu kana ganin abin ga yana turo ma a jarida cewa za a kashe akalla biliyan 12 ko? Sola za a haɗa ta ne saboda complain da ake yi na wutar lantarki, ana tiyata a ce wuta, wankin koda a ce wuta. Wannan al'amari Abba Bichi ya samu labari, ya je gana da fada. Shugaban ƙasa ya karɓi saƙonsu kuma aka yi ƙoƙari a majalisa. Yanzu ga shi sanadiyar bawan Allah nan Abba Bichi, Tinubu ya yassare za a kashe wannan kuɗin a haɗa sola standing wanda kuke kira standing ko?
Kafa fara a bari.
Dan Allah Kabiru ka daina mana baki dan Allah. Wani ma sai ya ce roƙe ka dan Allah ka dinga zaton alkhairi. Ni ma ina gaya maka dinga zaton alkhairi. Sai aka kaddamar da aikin, aka ce da ɗan kwangila ya fara aiki. Kabiru. Mun gode wa Allah, mun gode wa shugaban ƙasa, mun gode wa Abba Bichi ɗan majalisar wakilai na garin Bichi. Ya cewa aka yi ma a Kano ta Arewa kawai yake aiki ai ko?
Gaskiya ne.
Yanzu mu da muka ga wannan muka faɗa zo na abin alkhairi karo na biyu. Kana ji Kabiru?
Ina jin.
Ba wai wannan Aminu Kanan kaɗai da aka kawo injin wanke koda da kuma wannan wuta ta sola da shi Abba Bichi ya kawo ba. Yanzu maganar da nake maka, ai asibitin kansa da mai girma Abdullahi Umar Ganduje ya gina da kyakkyawan niyya, ice a dinga kawo marasa lafiya, wadda asibitin an yi yabi cewa a duk Najeriya a Lagos ike irinsa guda ɗaya, shi ma wancan na Lagos ɗin da 'yan kasuwa ne, private ne wani aka je ya gina ko. Yanzu gwamnatin tarayya ta yadda za ta biya kuɗin aikin wannan asibiti, ma'ana naira biliyan 15 ya koma ƙarƙashin tarayya ya bar jiha, don kar ma wani ɗan jam'iyya ya zo wane ya ka da mu mu raba asibiti kaza wane ya kana ji Kabiru.
Da shi ma ƙoƙarin ɗan majalisar ne?
Abba Bichi ne, daman Abba Bichi yana da ruwa da tsaki a yin aikin wannan asibiti.
Amma Alhaji Garba, kai ka yadda kuɗin na ɗauka a ba wa mutanen nan? Kai dai ka san mutanen nan da kuɗi, zargin da ake musu abin tsoro ne fa.
Komai za a je inda za su fito da su, ka gama ɓuyanka ne ka fito ka bayyana, Allah ya bayyana ka. Babu ruwanmu da wannan, ba ruwanmu da wannan zato, muna da kyakkyawan zato.
Kana jin fa kwanan nan aka ringa tsallan baɗake kan naira biliyan 6 ana cewa suna tsakanin 'yan canji.
Kale wannan mummunan zance, Abba Bichi Allah ya maka albarka.
Garba Kore ya ce masu laɓewa a bayan danga suna buga ganga da neman haɗa zuga domin a kori shugaba Tinubu a zaɓen da ke tafe. Ya ce babu shakka da alama notukan kansu suna buƙatar saiti, domin yadda kullum shugaban ƙasar ya himmatu wajen ganin cewa 'yan Najeriya sun samu sawaba. A je a yi tsotsayin ta kaba auren mai jinya, wato a yi ɗiban gonar rani. Wanda har Garba Kore ya bada misalin asibitin koyarwa na Aminu Kano da aikin sola na naira biliyan 12 da ɗan majalisar tarayya Injiniya Abubakar ya ce shine jagoran da ya samo wannan aiki.
To Kabiru, wani sabon farin ciki gashi mun tayi da shi yau a jihar Kano, wadda kullum na gaya maka mai girma shugaban ƙasa Tinubu, masu cewa baya ƙauna arewa su je su da Allah. Amma mu iya fahimtar mai girma shugaban ƙasa Tinubu masoyin arewa ne, musamman mu jihar Kano, akan irin abubuwan da yake gwada mana na aikin ci gaba da abubuwa na kawo ci gaba a ƙasa. Ko ba komai da kai muka yi magana a kwanaki cewa mai girma shugaban ƙasar Najeriya manya-manyan asibiti ma abin misali irin titin asibiti na Aminu Kano na jihar Kano, a jihohin Najeriya yawancinsu an bi su an musu wasu abubuwa ta goma shi, wadda har na je na gana da masu wankin koda, to likitocin da suke wankin koda suka nuna min babban inji wadda mai girma shugaban ƙasa Tinubu ya kawo shi jihar Kano a asibitin Aminu Kano. Da ana wanke oda 50,000 ake bayarwa, yanzu abin ya koma sai dai ka bada 10,000 za a so kayan dan abin da ake cewa kayan wanki a wanke ma ka ba tare da bata lokaci ba, kuma ba layi ba gosulo ba jira, kuma inji ne babba wanda ya fi manyan injika na ba na wankin koda a jihar Kano saboda ci gaban arewacin Najeriya, musamman mu nan jihar Kano. Kaga ba za mu manta wannan ba ko?
Jira dai 'yan Najeriya su ringa faɗi da bakin.
Yanzu kuma abin farin ciki, wannan bawan Allah dan majalisar wakilai Abba Bichi dan garin Bichi, wanda kai kaɗai kafi dubu ta 'yan magana. Yanzu kaga ga ci gaban da ya kawo mana jihar Kano, Aminu Kanan dai, Aminu Kanan dai, asibitin Aminu Kanan dai. Yanzu kana ganin abin ga yana turo ma a jarida cewa za a kashe akalla biliyan 12 ko?
Gwamnatin tarayya ta kaddamar da aikin samar da wutar lantarki mai amfani da hasken rana wato sola kan kuɗi biliyan 12 a asibitin Aminu da ke birnin Kano.
Wannan sola za a haɗa ta ne saboda complain da ake yi na wutar lantarki, ana tiyata a ce wuta.
Wankin koda a ce wuta. Wannan al'amari Abba Bichi ya samu labari, ya je ya gana da fada. Shugaban ƙasa ya karɓi saƙonsu, kuma aka yi ƙoƙari a majalisa. Yanzu ga shi sanadiyar bawan Allah nan Abba Bichi, Tinubu ya yassare za a kashe wannan kuɗin a haɗa sola standing wanda kuke kira standing ko?
Kafa fara a bari.
Da Allah Kabiru, ka daina mana baki dan Allah. Wani ma sai ya ce roƙe ka dan Allah ka dinga zaton alkhairi. Ni ma ina gaya maka dinga zaton alkhairi.
Ai ina ga shuka ma a gona ana iya shuka ta a waye gari ta kwafi.
Saurara da Allah. Ka bari in faɗi ƙoƙarin bawan Allah nan. A Bichi aka haife shi, a Bichi ya firamaren sa, a Bichi ya sakandarensa, ya je Amerika ya jami'a, ko ba haka bane? Matashi ne mai zuciya. Mu da muke cewa da mutane su shigo siyasa mu zaɓe su, su je su yi mana irin wannan alkhairi, ai shi muke nema, ba kullum mu dinga korafi ba. Ni abin da nake gaya maka, masu korafi babu laifi ku korafi, amma kuma in kun ga alkhairi ku fito ku gode wa Allah, ku yaba abin da aka yi ko?
Ai ka san 'yan Najeriya kullum in sun buɗe baki za su ce abubuwan da kuke ɗaukowa kamar dai kawai don kuna kallon zaɓe ya to kuke so ku ɗaure mutane da alƙawuran baka.
To bari mu faɗa mutanen Arewa, mutanen Kano wannan alkhairi. Wannan kuɗi za a kashe, gwamnatin tarayya ta yadda aka kashe wannan kuɗi naira biliyan 12 ƙarƙashin shi Abba Bichi a zo a kawo wannan wuta ta sola. Jiya aka kaddamar da aikin, aka ce da ɗan kwangila ya fara aiki, Kabiru. Mun gode wa Allah, mun gode wa shugaban ƙasa, mun gode wa Abba Bichi ɗan majalisar wakilai na garin Bichi. Ai da cewa aka yi ma a Kano ta Arewa kawai yake aiki ai ko?
Gaskiya ne.
Yanzu mu da muka ga wannan muka faɗa, zo na abin alkhairi karo na biyu. Kana ji, Kabiru?
Ina jin.
Ba wai wannan Aminu Kanan kaɗai da aka kawo injin wanke koda da kuma wannan wuta ta sola da shi Abba Bichi ya kawo ba. Yanzu maganar da nake maka, ai asibitin kansa da mai girma Abdullahi Umar Ganduje ya gina da kyakkyawan niyya, ice a dinga kawo marasa lafiya. Wadda asibitin an yi yabi cewa a duk Najeriya a Lagos ike irinsa guda ɗaya, shi ma wancan na Lagos ɗin da 'yan kasuwa ne, private ne wani aka je ya gina ko?
Wato kana nufin ka gaya min asibitin nan da masu jar hula da bakar zuciya ka ringa rara gefe da ganin cewa sun kai asibitin ƙasa kenan.
Yanzu gwamnatin tarayya ta yadda za ta biya kuɗin aikin wannan asibiti, ma'ana naira biliyan 15 ya koma ƙarƙashin tarayya ya bar jiha, don kar ma wani ɗan jam'iyya ya zo wane ya ka da mu mu raba asibiti kaza wane ya kana ji, Kabiru?
Da shi ma ƙoƙarin ɗan majalisar ne?
Abba Bichi ne, daman Abba Bichi yana da ruwa da tsaki a yin aikin wannan asibiti. Kuma shi ya kawo ma'aikatan da suka yi wani asibiti a lokacin gwamnatin Ganduje, a shi aka dankawa aikin. To da bai haƙura ba zai shi ma sai ya ga bayan ciwon kansa a jihar Kano ga mata masu haihuwa, kaga nono yana gutsurewa, Kabiru.
Na'am.
To wannan masifa in Allah da sai mun kawo ƙaryanta, kuma ba wai Kano ba, Gombe, Adamawa, Taraba, Bauchi, Maiduguri, Yobe, Jigawa, Katsina, Sokoto, Kebbi, abin da ya to Zamfara, Kaduna, duk asibitin nan zai ɗauki nauyin wahalhalun wannan masifa ta kansa. Za a dagargaza kansa, a rusa kansa a wannan guri.
Amma Alhaji Garba, kai ka yadda kuɗin na ɗauka a ba wa mutanen nan? Kai dai ka san mutanen nan da kuɗi, zargin da ake musu abin tsoro ne fa.
Komai za a je inda za su fito da su, ka gama ɓuyanka ne ka fito ka bayyana, Allah ya bayyana ka. Babu ruwanmu da wannan, ba ruwanmu da wannan zato, muna da kyakkyawan zato.
Kana jin fa kwanan nan aka ringa tsallan baɗake kan naira biliyan 6 ana cewa suna tsakanin 'yan canji.
Kale wannan mummunan zance, Abba Bichi, Allah ya maka albarka. Mai girma shugaban ƙasa Tinubu, Allah ya cika maka burinka na alkhairi. Manya-manyan shugabannin Musa Abdullahi Umar Ganduje da suka tsaya akan wannan al'amari, suna da ruwa da tsaki akan wannan al'amari. Allah ya
Ka san fa cewa aka yi Alhaji Garba mai shan sigari kuɗinsa in an raba gado a karɓa a ɓoye, sai ya daina ya gama hankalinsa sai a ɗauka a bashi.
Wannan ba komai, amma mu abin da muka yarda da shi, gwamnatin tarayya ta warware wannan matsala, gwamnatin jihar Kano ta sallama asibitin nan ya koma ƙarƙashin gwamnatin tarayya, a je a sha magani, a sha allura, a kwantar da mara lafiya, a taimake shi, a samu lada duniya da lahira. Mun gode ya 'yan siyasar mu.
Gilli da bakan manufa a Kano ya ƙare.
Wannan ya ƙare akan me shi, ya ƙare akan me shi. Ai dama ka ɗau dutse na ɗaure rayi, ai kowanne da nauyin da yake ji, babu ruwan wani. Allah ya tara mana aikin mu yana nan zai warware mana shi ƙunshi ƙunshi, ba zai ƙara mana da na wani ba, ba zai kuma rage mana namu ba. Haka Allah
Shi ne ya ji hankalin ɗan majalisar tarayyar.
San kishin Kano, kishin jihar Kano, ɗan kishin ƙasa ne, ɗan asalin kishin ƙasa ne. Kabiru.
Na'am.
Wallahi waɗannan matasan su Abba Bichi in muka sake muka dinga barin su a ƙasa, duniya ce ta yi asara, ba wai Najeriya ko jihar Kano ba.
Alhaji Garba.
Yanzu abin da ya tafi yayi
Alhaji Garba, ko dai laya ta maka kyawun rufi ne.
Wallahi Kabir, ka ɗauka ma bata kyan rufi ba ko ta kyan rufi, ni.
In dai Tinubu ya yi, wallahi 'yan siyasar mu ko Kwankwasiya ne suka yi alkhairi, sai ka ji shi a bakin Garba Kora, ba ruwan wani da wani.
Ko dai ka kai allanka waccan makaranta?
Mun gode wa Abba Bichi, mun gode wa shugaban ƙasa, mun gode wa Abdullahi Umar Ganduje da suka tsaya akan wannan kautar da wannan bala'i na ciwon kansa. Wallahi barin gaya baka Biru, asibitin Murtala da asibitin Nasarawa yana daga cikin wanda gwamnatin tarayya ta yadda za ta sa masa manyan kuɗi, wadda ban san adadin kuɗin ba kan ne karambani.
Alhaji Garba, duk ina kuɗin da gwamnatin tarayya ke ba gwamnoni, ina na Kano, ya aka yi da su?
Wai kana so kai ina wai Kabiru?
Na'am.
Tare kabarinka ka shiga, ka kyala kowa ya shiga yadda iban nasa. Mu abin da muke gaya mutane, ba za mu yi kowa mummunan zato ba, amma a ce wai Tinubu baya ƙaunar yan arewa, to ina ne cibiyar arewa? Ba Kano ba ne?
Gaskiya.
Ya kawo mana na zuwai. Tinubu ne ya kawo mana aikin dogo zuwa jihar Kano har Nijar.
Amma fa wannan aiki a takarda ne, har yanzu ba mu ji ba.
Kai ne ka gan shi a takarda, in an ka zo in kai ka kan diga jirgi, ka ga jirgin da ake ɗora diga jirgi. Ko na ga kwakwab nake faɗa, gini ya baro hanya ta baro kwana ɗan gora tun ta yo nisa. Kuma ka zaga.
A'a, ai da aka ce wai za a yi a birnin Kano.
Kai dai kai ta kwakule kwakulanka, in na yi ƙarya a ƙure ni. Ka je kuma ka kallaci abin da yake faruwa a yanzu.
Ya fa ka sa an fara yin bincike ta ƙarƙashin ƙasa, ina zuwa da ra'ayin al'umma gari.
Mu muna yi muna kallo, aikin bypass biliyan 30 da wani abu Abba Bichi ya kawo shi jihar Kano ƙarƙashin Tinubu, ƙarƙashin gwamnatin APC. Wallahi ko baka yi wannan mutanen addu'a ba, Allah ya kallace su ya musu rahama, domin sun zo da abin da ya kamata su zo da shi na alkhairi jihar Kano. Ga aikin bypass nan yayi nisa, an kusa kammala shi. Wannan matashi Abba Bichi, ina aka ga rabin sa? Wace gwamnatin jiha ce ta kai rabin wannan yaron Abba Bichi? Wace gwamnatin jiha ce?
Rundunar sojan sama ta hallaka tarin 'yan ta'adda tare da lalata maɓoyarsa a jihar Borno.
Kaga in dai ɓangaren tsaro ne, Allah ya saka Malam Nuhu Ribadu. Allah ka saka Christopher Musa da alkhairi. Malam Nuhu Ribadu, mai girma minista Badar da Matawalle, wallahi Kabiru ka rantse in ka tashi faɗa. Akwai shugabanninmu daban-daban arewacin Najeriya, wallahi alhakin su sai ya cinye mutane.
Wanda yasa kullun karatunka in ka tashi sai ka ringa ɗaga kuri a gaban kunsa? Kullun sai ka ce Malam Nuhu Ribadu da Christopher Musa, ka manta da ƙananan sojojin da aka tura bataliya suna taɓa wuta.
Ai su ɗin muke ga an ka yabi uban mutum ka yabe shi. In kana so ka ga girman ɗan adam ya ga girman ka, ka ga girman sa, ka gaida mahaifinsa. In ka gaida mahaifin ɗan adam, to ɗan adam in yayi hankali zai ga girman ka. Amma ko da wasa ka harari mahaifin ɗan adam ka kai ma duka, to ɗansa zai maka duka komai daɗewa. Sojojin nan idan suka rasa shugaba na gari, za su iya wannan abin da suke yi ne?
To Fubara ya koma aiki, shugaba Tinubu ya cire masa takunkumi, duk da dai 'yan Najeriya sun nema ƙara, ya ce ba da shi ba.
A'a, ai 'yan Najeriya sun rubuta takarda suka ce da Tinubu kar ka yarda gwamnan nan ya dawo, gwamnan nan na Rivers ko? Ya ce ba haka nake ba, ba dan siyasa na dakatar da shi ba, dan garin ya zauna lafiya. Kuma mun yi research, mutanen gari wannan soja da aka bashi riko sun bashi rahoto komai ya tafi daidai. Shi ma soja ya ba da rahoto ga fadar shugaban kasa ga Christopher Musa cewa Rivers ta zauna lafiya, ba buƙatar a ci gaba da zama na mulkin soja, a mai da shi mulkin farin hula. Mai girma gwamna aka ce zo ka karɓi mulkin ka ka ɗora da ka tsaya, amma kar mu sake ganin abin da ya faru a baya. Yayi godiya ga Allah, ya ce yanzu iya da musulunta musulun ita ce gidan adalci a Najeriya.
Wato kun masa dukan ciki ya yarda zai APC ne da alama ina jin kuka maida shi.
A wannan ai ra'ayinsa ne dama, ai lokacin ma da aka yi a baya shugabannin baya da sarakuna da manzanni da shugabanni, ai da adalci suke dawo da mutum gidansu, ba da takwabi ko da tashin hankali ba. Kabiru. Ribas ya yarda cewa Tinubu mai adalci ne, jam'iyyar APC tana da adalci, ya dawo, muna maraba da shi, muna maraba da shi da fatan alkhairi. Amma dai ko mutum yana so ko baya so, mun ci gwamnatin Tinubu ta yi mana alkhairi a jihar Kano. Abba Bichi matashi, wallahi wannan kujera ta ka tare, ba mu san tana da irin wannan alkhairan ba, ba mu san tana da irin wannan zuku-zukun alkhairan a duniya ba, sai da ka zo yau kake abin da kake yi. Allah ya ji kan Kabiru Bichi, Allah ya maka albarka. Kuma duk shugabanninmu na Najeriya muna yi muku addu'a, musamman ɓangaren tsaro, Allah ya tabbatar mana da tsaro a Najeriya. Allah ka taimaki gwamnatin Tinubu, masu yi mar hasada Allah ka ba su kunya.
Olórí aláàánú, aṣíwájú gbìyànjú, àwa ọlọ́tẹ̀ dààmú, aṣíwájú tùlù ṣe ọlọ́tẹ̀